نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Asabar 22 ga watan tara, watan Ramadan, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446. Yau ita ce ranar 22 ga watan uku, shekara ta 2025. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani na wannan shekara da ke gudana a wannan masallaci. Idan 'yan uwa dai ba a mance ba, har yanzu muna nan a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Ali Imran, wanda a jiya mun tsaya ne akan bayanin aya ta 133 zuwa 134, wanda malam zai sake karanta mana faɗin Allah ta'ala: allazina yunfiquna fis sarra'i wad-dharra'i wal kadhimin al-ghayz.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون.
Sai ya ce
أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين.
Waɗannan ayoyi, kamar yadda jiya mun ji wani ɓangare na bayanansu, musamman faɗin Allah ta'ala: allazina yunfiquna fis sarra'i wad-dharra'i, waɗanda suke ciyarwa a lokacin daɗi da kuma wato lokacin da ake cikin ƙuncin al'amura, wato lokacin da al'amura suka ɗan yi tsauri, sai wal kadhimin al ghaiza, wanda wannan gaba muna roƙon Allah ya sa ta zauna mana a zuciya. Wato babu abin da ya kai jarabawa Allah ya jarabce ka da fushi. Bi ma'ana Idan ka zama mutum mai fushi, yanzu kana ƙarƙashin ikon shaiɗan ne. Shaiɗan ne yake tafiyar da zuciyarka. Ana gane ba? Wanda yake neman cikakken ƙarin bayani, mantuwa ne ake da shi, a koma wa'yancan kasasuwa na farko. Shaiɗan shi yake riƙe da zuciyarka lokacin da kake fushi. Wani ya zo jijiya ta tashi, ransa ya ɓaci, ko ina fuskarsa jijiya. Annabi ya ce inni la'alamu kalimatan, na san wata kalma da zai faɗe ta, to zai wannan abin da yake ji na fushi zai tafi. Ana neman a faɗo ni karatu sai ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kenan ya nuna wanda ransa ya ɓaci ƙarƙashin wa yake? A ƙarƙashin shaiɗan yake, tasirin wa shaiɗan. Muna ganewa? Kai ta roƙon Allah musamman a Ramadan, ya Allah ka rage min fushi. Ba so ko mutum ya zama baya da fushi, a'a, sai a rena ka a gidanka, sai ya zama kana ɗauka kowane irin wulakanci, a taɓa musulunci ranka bai ɓaci. To kaga wannan kuma lalacewa ce. Ana ganewa? Shi yasa in ka duba wancan littafin da ake ce ma as-sabr, littafi da yake magana akan haƙuri, da ya zo a ƙasamu sabri ya yi magana ce as-sabrul Mahmud was-sabrul mazmum. Haƙuri abin yabo wanda ake yaba maka in kana da shi, da kuma haƙuri abin zargi. Ana ganewa? Akwai haƙurin da in kana da shi za a yaba maka, akwai haƙurin da in kana da shi za a zarge ka. Ka yi haƙuri akan cutata wa musulunci, to me kai kuma ka taimaka? Jama'a muna gane wannan ko? To sai mu yi ƙoƙari mu kiyaye, Allah ya ba mu ikon kiyayewa. An samu hadisin Anas dan Malik, Allah ya ƙara masa, wato Sahal ibn Mu'az ibn Anas an abihi ya ce lalle anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kala man kazama ghaizan, wanda ya danna fushi, wallahi mu ji wannan magana, wanda yayi ƙoƙari ya danna wani fushi, wa huwa qadirun ala an yunfizahu wa an yunfizahu, yana da ikon ya zartar da shi. Matarka ba ƙarƙashinka take ba, idan ta ɓata maka ai kana iya mata kowane irin hukunci kaga dama. Ɗanka ba ƙarƙashinka yake ba, in ya saba ma kana iya mai hukuncin da kaga dama. Ma'aikacinka ba ƙarƙashinka yake ba, da sauran waɗanda suke ƙasa da kai masu rauni sun ɓata maka, ranka ya ɓaci. To sai manzon Allah ya ce wanda ya iya haɗiye hushi alhalin yana da ikon ya zartar da hushin nan, ya aikata abin da ya so, in ya ga dama zai yi abin da ya ga dama, kuma zai yi hukuncin da ya ga dama, yana da dama ya haka, amma sai ya haɗiye hushin. Menene sakamakonsa? To bari mu ji. Da'ahu Allahu ala ru'usil khalaiq. A ranar lahira Allah zai kira shi a filin alkiyama kowa ya gan shi. Allah zai ce ina wane dan wane dan wane dan wane. A filin alkiyama, ba a wani taro ba wanda bai kai haka ba, a'a, mafi girman taro shine taron alkiyama. To a filin alkiyama Allah zai kira mutum cikin jama'a, cikin taron al'umma. Idan Allah ya kira shi, hatta yukhayyirahu min ayyi al-huri sha'a. Allah ya ce mishi ga matan hurul ain, matan aljanna, je ka ɗebi iya abin da kake buƙata. Ana ganewa? Yanzu kai ka yadda mata ɗaya wata ƴar tutturna da ita nan duniya ta hana ka samu wannan, inda banda sharrin shaidan. Akan wata matar duniya tutturna da ita guda, ita ƙwara ɗaya ƙwallin ƙwal. Idan kai watsi da ita baka biye mata ba, Allah ya duba ya ga ka bar fushin nan dan shi ka bari, kuma kana da ikon kai hukunci. Ranar lahira Allah zai ce ga hurul ain, je ka ɗibi abin da ya maka, iya abin da kake so. Kaga la tufsidul ghaya al-kabira bisagira. Kar ka je ka ɓata babban sakamako saboda me? Ɗan ƙarami. Ana ganewa? Ka je farauta, ka kamo giwa, ka kamo gada, garin bin bera da gudu, giwar ta kubce, gadan ma ta me? Ba ya asara ba? Eh? Ya kamata babban abu babban abu ne.
Idan kana babban harka, ka tsaya ka yi babban harka, ka rabu da ƙarama. Matar duniya an baka ita ne ka kare kanka kawai daga faɗawa ɓarna, amma fa mata suna lahira, mata suna aljanna. Wanda yake buƙatan mata, malam yayi tsarin da zai shiga aljanna. Shi yasa Allah da ya tashi ya ce urban
عربا أترابا لأصحاب الجحيم لأصحاب اليمين.
li ashabi Allah ta'ala ya ce urban atraba, kalar ɗaya ne tsare kun juna, babu wadda ta girmi wata. Ana ganewa? Daidai iya cikan mace, malamai suka ce shekara 33 ta gama fidda abin da za ta fitar, ta gama kaiwa mace, mace ta kai mace, duk wani abu ya fita a jikinta, shekara 30 ne zuwa 33. To za a yi su tsare kun juna cikakkun mata. Idan kana neman cikakkan mace ta gaske, malam ka jira ranar tashin alkiyama ka yi wannan aikin a baka dama ka ɗiba abin da za ka ɗiba, ka raba kanka da me da jidalin da zai hana ka bawan bawan karatun ɗan kama. Matar duniya a'a, kada ka bari ta sama hawan jini, kada ka bari ta ruɗa ka. Dama annabi ya gaya ma a bankare ka auro abinka, kuma ka san a bankare take, kuma ya gaya ma walan tastaqima laka ala tariqa. In dai matar duniya ce ba ta taɓa bin yadda kake so, taima daidai bai yiwuwa, walan tastaqima laka ala tariqa. Don haka in za ka ji daɗi da ita a nan duniya ka ɗan yi maneji, to ka ji daɗi da ita wa biha iwajun, tana da karkatar nan nata. To kaji idan fa mace ta ga dama ga ka gata kana kira wance, sai ta yi banza da kai, ka yi mari, ka yi ɓarna, girman ka ya faɗi, ka yi zagi, ka yi ɓarna, girman ka ya faɗi. To fa in ka biye mata sai hawan jini ya kome maka. Ka yi banza da ita, ka yi haƙuri, ka haɗiye hushin. An gane ai, mace a shi'uma kenan. Ai idan mutum ka je yana kumfan baki akan mace, Allah ya ba shi sa'a ya ara mai lokaci. Da idan mutum Allah ya ba shi sa'a ya ɗan ara mai lokaci, mata na mai biyayya, a yi kaza sai a tashi a yi, a bar kaza sai a tashi a yi, sai ya ɗauka tsoronsa ake. A ba tsoronka ake ba, Allah ne ya hore maka. An lura? A ba tsoronka ake ba. To kaji, idan mace ga ka gata tana kallon tsaba idanka, ka ce wance da ma ƙuri, wance magana fa nake miki, ce kana tsammanin ban ji ba ne? Bi ma'ana ina ji ne banza da kai, ka yi abin da za ka yi. Ana ganewa? Yawwa, kowane irin mutum ne kai, Allah ka yi hankali da mace. Idan Allah ya hore maka ita, to ka gode Allah ya hore ma ita, sai ka gode wa Allah. Kai ta lallabawa, ka gama da wannan ta nan, a je a samu waɗancan na gasken. Yawwa, horil in, a ɗauki mata 70 a baka, a ga abin da za ka iya yi. Jama'a muna ganewa? Yawwa, in kuma guda ɗaya kake so ma a baka da ɗayan. Ƙasa ko inda su da mata ɗaya alkawari ne. Ko ba haka ba? Eh. Wai mutum ya ce maka wai yawo matarsa alkawari ba zai mata kishiya ba. Dan uwa mai ƙoƙarin cika alkawari. Kafin kai wa matarka alkawari ba za ka mata kishiya ba, alkawari nawa kai wa Allah ka daga? Eh? Ai kai alkawari da yawa. Kawa Allah alkawura da yawa duk ka daga. Don haka in Allah ya hore ma kawai za ka ƙara ka ƙara. To kaji ce wasu kawai abin da ba su jin daɗi a wa'azin nan a ce a ƙara aure. Wata mata ce wai don Allah ba za ka iya wa'azi ka tashi ba baka ce a ƙara aure. Da eh ita ma ɗayan wa ya ce ka kai mata adalci? Ai adalci da ake so, wato wannan magana adalci, tunda Allah ya ce walan tastati'u an ta'dilu bayna
ولو تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة.
Da wannan In kana neman fomulan zama da mace fiye da ɗaya, ka karanta wannan aya. Shine fomulan ka na zama da mace fiye da ɗaya. Allah ya ce walan, har abada ba kwa iya adalci tsakanin mata, walau harastu, ko kun so ku yi haka ɗin. Allah ce ba ku iyawa. Sai dai dokar fala tamilu kullal maili, kar ku karkata a guda ɗaya gaba ɗaya completely, ka koma hulɗa da ɗaya. Kaga wani yana da mata biyu bai ba ɗayan kwana, ko ya daina zuwa ɗakinta. Yanzu da muke magana da ku akwai irin wannan cases a hannunmu. Akwai wata yanzu an fi shekara mijin wai ya karɓe abinci daga hannunta saboda ƙaton jahili ne. Ba wai kaɗai jahili ba, hada wawa ne. Wato mutum ya riƙe wa shari'ar Allah karan tsaye, kai mala akwai wauta ciki. In kana ji da wauta, ka bari Allah ya damƙe ka ko da zazzaɓi ne, zaka gane Allah ba wasa ba ne. Ce mata yayi daga yau ya dakatar da ita girki, wai sai lokacin da ya neme ta, ba da za ta yi girki. Don haka ga ta a gefe yanzu dai an ba shekara guda baya ba ta yin abinci, bai zuwa ɗakinta da abubuwa, wato abin kare bai ci. Kaga wannan jahili ne. In za a auna da wannan sai a zagi musulunci ma. Waye baka hurumi ka karɓewa mace girki? Daga ina? Wannan tsari ne na Allah, shi ya tsara, dole ka bata girkinta. In ka je ɗakin ku yi rigima, to dama rigima yau ake yi. Amma magana ka karɓa girkinta ba ka isa ba. Ya kamata mutum ya gane huruminsa a shari'a. Magana da ɗan uwa yake yi, ba za ka iya mata biyu ko uku ko huɗu bisa jahilci ba. Dole kana buƙatar ka yi su bisa ilimi. Abin da ake so shine abin da ya zama za ka iya na adalci ka yi, wanda ba ka iyawa ka kau da kai, wannan ba ka iyawa. Misali, ba yadda za ka so mata biyu so ɗaya, dole ka fi son ɗaya akan ɗaya, ko dan dai halitta da Allah ya mata kyakkyawa ce. To fa kyau ba ƙarya ba ne. An lura? Yawwa, zuciya na karyewa a gaban kyau. Idan aka ce maka wannan kyakkyawan mace ce, to kai ka san kyakkyawa kyakkyawa ce, kuma kai ba laifinka ba ne, tunda ba kai kai mata kyan nan ba, Allah ne. Kuma kai ba kai kai waccan yadda take ba. Wannan abu ne wanda yake idan wata ta zama ga yadda take, to fa wani abu ne wannan daga Allah. Abu na biyu, ana samun hali ya zama wata mata ta ɗauke tunaninka saboda kyakkyawan hali, wata iya abinci, wata ma iya mu'amalar kwanciya. Akwai abin da mai mata huɗu, uku, biyu shi ke iya magana, mai mata ɗaya bai ma san maganar da ake mutu. An lura? Wata mata ta ƙware a wajen mu'amala aure, ko da namiji baya da sha'awa sai ya biya mata buƙata, saboda ƙwararra ce. Ai wanda ya iya allonsa ya wanke, ba haka ba ne? Duk wanda ya iya allonsa ya ne ya wanke. Yawwa, ka ji wani karatu nan. Wannan ajin sai ka shigo tukun. Akwai matar da ta iya abinci, ko da laifi ta ma za ka rabu da ita sai ka yi tunani sau biyu, ce kai, karfa in koma cin jagwal. An lura? Ta san hannunta, ta iya girki, don haka ta tafi da hankalin miji. Ka kusan girki ba wasa ba ne. Yawwa, mata sun samu da nake faɗa. Akwai matar da ta iya abinci, yau te maka irin wannan tuwon, gobe te ma tuwo kawai an iya kala kaza, tuwo kawai, miya an iya kala kaza, shinkafa an iya kala fa 20. Kai malam, wadda ta iya fa ta huta. Wanda ya iya allonsa ya wanke. Wannan wani abu ne mai ƙarfi a wajen tafiyar zamantakewa aure. Wata mata ba iya abincin, ba iya mu'amalar kwanciyar, amma malam tana da ladabi da biyayya da iya harshe. Da ta saba, a yi haƙuri don Allah, a yafe min, ka yi mata wani abun arziki, na gode, Allah ya ji kan ta iya bakinta. To kaga iya baki a malam nan kuma ai ƙarshe ne, babin ƙarshe kenan ai, daga shi sai babban littafi. Ko ba gane ba? Babin ƙarshe ke. Idan mace ba harshe ba mace. Idan mace ba harshe, ba magana, ba lafazi, wallahi ba mace. An yi asarar mace in dai ba lafazi. Lafazi shine iya mace. Jama'a muna ganewa? Wannan karatu ne mai zaman kansa. Bari kai in ƙare karatun duka ina ba waɗanda ba mata fiye da ɗaya. Da masu matan ne da yawa sai mu buga wannan karatun, aji ne namu. Yawwa, an lura? So akwai abubuwa da ake kallo, amma ba daidai ba ne in zalunci wata dan ba ta da kyau ko dan ba ta iya abinci ba.
Ko dan ba ta mun magana nake jin daɗi, amma babu ko shakka kamar yadda aka ruwaito manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ya shiga ɗakin matansa da safe yana gaida su, akwai inda yake daɗewa. Me yasa yake daɗewa? Ana ba shi zuma. Yawwa, ke ma ake aje zuma. An lura? Sannan yana jin daɗin lafazi. Al-insanu asra man ahsana ilayhi. Shi mutum dan bursuna ne ga wanda ya kyauta mai. In dai ga kyautatawa, to wannan shine abin da ake so a lura da shi. Duka waɗannan abubuwa competition ne tsakanin mata ɗin. Su za su yi abin da ya dace ya ka junansu. An fahimci abin da nake faɗi? So nan abin da ake magana, in aka zo wajen soyayyar zuciya, to wannan baka da iko, domin la sultana alal qalb, ita zuciya ba ta da sarauta. Abin da take so shi ake yi, amma kada ka bayyana har a gano wance ka fi so. Akwai wani karatu da mai mata ɗaya bai sani ba. Eh, in ba ta kaɗai ce baka iya sanin wannan ba, sai dai abin da ka gani shi kake karɓa kawai. A to ai shi ka sani. Amma misali kana da mace biyu ko uku ko huɗu, za ka fi gano wadda take da amana. Kaga amana a zamantakewa aure yana da muhimmanci. Akwai matar da ba za ta yadda a salwantar maka da abinci ba. In ita ce in charge abincinka, za a rinka kafa kafa da shi, ba za a dafa abincin da har za a zubar ba, tunda Allah ya hana ai almubazzaranci. Wata in ka bata ajiyar kuɗi haka za ta dawo ma da shi. Akwai matar da ko asibiti ka tura ta sai ta dawo ma da canji, amma akwai wadda sai ta cije ka. Ana ganewa? Yawwa, wata mata kai ne ATM ɗinta, ATM machine. Duk yadda za ta yi ta kwance-kwance, ta ce maka ba ta da lafiya, ta karɓe kaza a hannunka, ta ce maka kaza ne, ta karɓe kaza a hannunka. Shi ko namiji baya son bani bani, Allah kaɗai ne yake son bani bani. Shi ko domin abinda Allah yake da shi bai da iyaka, bai karewa. Yau shi ko wannan nashi in aka matsa zai kare. So wannan gabar mu kiyaye da ita. Kuma magana da ɗan uwa yayi, shi yasa na bamu misalin abin da maza suke na cin amana. Cin amana. Shekara guda yarinya ƙarama bata wuce da wuya ta shekara 30, kuma babban mutum a ƙasa ya yi amfani da damarsa aka ɗauki yarinya na aka bashi. Akwai cutarwa. So da ya haife ta a haka ɗin ma dole maneji take da shi. Allah ya ji ƙan Sheikh Jafar ya ce kar ka auri matar da ka ninka ta shekaru. Kana shekara 45 ka auro ya 20, tafiya ta tafi ta auro 30, ka tafi 50. Yaya? An fara samun matsala. Sai ka ga mutum yana ba da uzuri. A zo kan kwananta ka ce yau kana ciwon kai, ciwon kai, da zai ka sha magani. Haƙƙinta na aure wanda auren ya kawo ta ma abinci gidansu ma ƙila an fika abinci. An lura? Za ka ga mutum ɗan shekara 65, kamar irin wannan kes da nake magana, yarinya ƴar ƙasa da 30, kawai ya zazzare mata ido ya abin nan. Idan ta faɗa wani hali ya za a yi? Wata baiwa Allah ita ma ta zo man da irin wannan kes, ta matsa, na ce ta zo ta. Ta ce wallahi azim tana wata 6 mijinta bai kusance ta ba. Wata 6. Akwai adalci? Ko da aka samu wani mutum mai ibada, wani bawan Allah mumini mai yawan ibada, matar shi ɗaya ce, sai ya manta da ita a matsayin mata, sai ta kai ƙaran shi wurin sarkin musulmi Umar ɗan Khattabi. Ta ce ya amiral muminin, inna zauji yaqumu al-layl wa yasumu an-nahar. Ta ce ya kai sarkin musulmi, ni fa Allah ya azurta ni da miji, ya kwana sallah yana qiyamul layli, ya kuma wuni azumi. Sai Umar ya ce ni'imar zauju zauju, ni'imar rajul, madalla da irin mijin nan naki, ya kwana sallah kai madalla da shi, mutumin kirki. Sai ta sake maimaita ta ce miji na fa kwana yake sallah yana wuni azumi. Sai aka samu wani a gurin sai ce ya amiral mu'minina, innal mar'ata tashku ilayka zawja.
Matan nan fa ƙaran mijin take kawo maka, saurare ta. Sai ce a wala ban fahimci ƙara ba, ni kawai na ɗauka tana yaban mijinta ne. Sai ce to kama fahimta su'alaha ko shakwaha, kamar yadda ka fahimci complaint ɗinta, faqri bainahuma, je ka yi hukunci. Aka kira mijin ya ce sam ba zai ba sallah ba, azumi kuma yanzu ya fara. To daga cikin waƙen da ya kawo mashi wannan alƙali sai ya ce haqquha fi 40. Ai mata kana aure mata huɗu an baka dama, a cikin hudun nan tana da kwana ɗaya a cikin kwana huɗu ko? Ya ce fa'atiha zaka wada ankal jadal. Duk a kwana huɗu ka aje sallan nan, ka aje azumin nan, ka bata haƙƙinta, ka rabu da jayayya. Nan ne matsalar ta zo ƙarshe. Dole aka tilasta mai kwana ɗaya ya sallah, kwana biyu ya sallah, kwana uku ya sallah, na huɗu ya baro sallah ya zo wajen matar shi a ci gaba da yin wancan harka. An lura? Wato ba ka bai maida ta gidansu wani ya aura. Ka ji karatu yadda yake. Amma wata 6, wannan ba zalunci ne ba? To irin wannan zaluncin ko mata ɗaya ka ga nan mai mata ɗaya ne ya zalunce ta ai. Haka ne? Har gaban Amirul Mu'minin. To ana samun zalunci gun mai mata ɗaya, ana samun zalunci gun mai mata biyu, haka mai mata uku. To don haka duk wanda yake da mata biyu bai yi adalci baran lahira zai tashi wa shikkuhu ma'in, gefen sa a shanye. Kaga wannan mutum kada ya fara wa kansa abin da ba zai iya. Adalci shine kowace ka bata kwananta, kowace ka bata abin da ya dace da ita. Duk wanda bata da lafiya ka kula da ita, kowace ka bata haƙƙinta a kwanciyar aure. Wannan su ne abin da ake magana akai. Kar ka ɗauki kwanan wata ka ba wata. Jama'a muna gane wannan? So shine abin da ake nema, manyan abubuwa kenan. So magana da ɗan uwa ya tana da matuƙar muhimmanci, amma babu ko shakka abin da aka fi buƙata shine tsayuwa kawai kan shari'a. To kaji, kuma yanzu mata sun yawa, in ba ana ƙarawa ba kuma akwai matsala. A wata jiha wai naɗi ma aka yi, an naɗa SA ta ɓangaren abin nan, gwamnan jiha ya naɗa SA ta ɓangaren zawarawa. Kaga al'amura sun ɓaci, zawarawa sun taru har sun kafa ƙungiya, har an musu SA a gwamnatance. Kaga an shiga uku. Abin da ake so a yi cancel zawarci, duk a aurar da su, ko ba haka ba? A'a, abin da ake yi a Kano na auren zawarawa abu ne mai kyau, wallahi rage fitina ne. Ko kwanan nan da na je, na ce muku na je Kebbi gab da azumi, ran da na sauka abin da ake yi kenan, ana bikin auren zawarawa sama da bazawara 300. Wannan rage barna ne wallahi. A'a, yara ne ƙanana ga su nan zawarawan, kar ka ɗauka tsoffi, a'a yara ne ƙanana. Ko ka aurar da ita ko ta tsoma al'umma cikin fitina. Kuma in fitina ta taso tana iya ɗiba da ɗanka, tana iya ɗiba da ɗan uwanka, idan ta ƙyale ka kenan kai ɗin. Idan wata bazawara ta yi ba furfurfur ka tsallake, in wata ta yi ba furfur wallahi faɗa za ka. An lura? Wata bazawara tana maka wani ɗan furfurfur da idanu, ka ƙetare da a'udhu billahi. Wata in ta ba furfur tana a'udhu billahi, tana a'udhu billahi. Kuma haka za a yi. Don haka fitina ce a cikin society. So wanda ya taimake mu ya aure ta ko ya aurar da ita, wallahi ya taimake mu.
Gaskiya.
Don haka ina yaba wa gwamnoni da suke aurar da zawarawa, kuma abu ne mai kyau. Akwai shi kuma a musulunci, a aurar da su. Yawwa, in ka kasa aure kawai ka je a taimaka a yaɓa maka guda ɗaya. In ka kasa aure, ina masu turowa musu addu'a sai aure, ka je inda ake ba da sadakar bazawara. A'a, abin da ba za ka samu duka ba kaka bari ka rasa me, kar ka rasa duka. Allah ya gyara zuciyarmu. Mu saba wa kanmu da haɗiye fushi. Idan muka haɗiye fushi, muka yi haƙuri da matan nan da yanayinsu, idan alƙiyama ta tsaya za a baka dama ka zaɓi hurul ain, abin da ka ga dama. Na san babu wanda zai yarda ya misin wannan dama, ko kowa yana so.
Gaskiya.
Allah ka sa mu ne za mu samu.
Amin.
Daga ciki kamar yadda na yi bayanin hadisan sun ɗan zo, akwai hadisi na Abdullahi ɗan Umar, Allah ya ƙara musu yadda shi da mahaifin nasa, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi yake cewa ma tajarra abdi jur'atan afdalu ajran min jur'ati ghaidhin kadhabahu. Babu wani abin da bawa ya haɗiya wanda zai fi samun lada irin wanda ya haɗiya fushi da ya taso masa. Fushi, duk wani abin da ka haɗiye a cikin ranka, babu abin da za ka haɗiye Allah ya baka tulin lada irin ka haɗiye fushi.
Ana ganewa? Abin kamar da sauƙi ko? Na mutanen Ghana suka ce ba easy ba ne wo. Wai abu ba sauƙi, shi ne ba easy ba ne. Saboda Hausa sama sama ce. Ba sauƙi, sai ka yi faɗa da shaiɗan ka iya danna hushi. To kaji, ai malam, ko yaro ne Allah ya baka murɗaɗɗe, to sai dai kai ta haɗa shi da Ubangiji. Kana yi bakin yinka, yana kallon ka a matsayin wani mutum ne kai mai takura. Eh, mai takura wa mutane, musamman wannan zamanin da Allah ya jarabce mu da shaidanu masu zuga mutane. Daga an zuga yara, wai ana shiga haƙƙinsu. Ga yaro yana wa iyaye abin da ya ga dama, wai haƙƙinsa ake shiga. Dama kana da wani haƙƙi? Allah ka gyara zuciyarmu.
Amin.
Idan aka waye gari mutum ya haɗiye hushi don neman yarda Allah, to babu abin da ya kai shi lada. Shine wal kadhimin al ghaiza, waɗanda suke haɗiye hushinsu, wanda la yu'maluna ghadabahum fin nas, ba sa zartar da fushinsu cikin mutane. Idan mutane suka ɓata masu, to ba sa zartar da fushin abin da zai kai zuwa ga cutuwar mutanen, sai su kau da kai, sai su ainihin wato ya haƙuri. Ya kuffuna anhum sharrahum, suna ƙoƙarin kiyaye sharrinsu, ba su bari sharrinsu ya ainihin kai ga mutane. Sannan wa yahtasibuna zalika inda Allah, suna neman ladan wannan a wurin Allah, ba wai a yabe su ba, a'a, Allah ya ba su ladan rintsa hushi. Wannan haka suke yi. Allah ka sa mu ne za mu yi.
Amin.
Allah ta'ala ya ce wal afina anin nas, su ne masu yafe wa mutane, ai ma a kaffi sharri, tare da cewa ya yi ƙoƙarin tattalin sharrinsa bai faɗa wa mutane ba, ya afuna amman zalamahum, suna yafe ma wanda ya zalunce su. Ana ganewa? Duk zaluncin waɗannan shugabanni namu, idan wani ya fito ce a yafe mai, ka yafe mai ɗin. An lura? Inda ya fito ce a yafe mai, ka yafe mai ɗin. Ba Allah ba ne ya ce a yafiya?
Correct.
To kai kuma za ka ga abin da Allah zai maka. Kar ka ce ka ai ya cuce ni, tunda ya fito ce ka yafe mai, an yi mai, an samu nasara. Duk wanda ya ce a yafe mai, ya yadda ya yi mai, ya yadda ya yi laifi. To kaji, idan mutum ya ce a gafarce ni ko a yafe min, idan matarka ta yi ma laifi, ta saba ma, ranka ya ɓaci, sai ta zo ta ce wane na saba ma, don Allah kai mun haƙuri ka yafe min. To kai sauri ka yafe mata da wuri. In ma kana da kyauta kai mata, ka je ka sayo mata ice cream ka haɗa mata. An gane ai? Yanzu ka kunyata shaidan bayan ka yafe mata, ka kuma kyautata mata. Shine wallahu yuhibbul musinin din. Ta yi laifin, ta roƙi tuba, ka yafe mata kuma ka kyautata mata. Amma fa akwai wahala, kar ka ɗauka kawai za ka je ka yi yau, a'a, sai ka yi training. Shaidan zai baka ne? Shaidan ba rago ba ne, tsohon ma'aikaci ne shaidan, ya daɗe yana aiki. Shaidan ba yanzu haka yana riƙe da zuciyarka dam, kana ja ne yana ja. Allah ka samu fi ƙarfin shi.
Amin.
Eh, Allah ka tsare mu daga sharrinsa.
Amin.
To kaji, fala yabqa fi anfusihim ko mawjudun ala ahad, su ne waɗanda ba sa rage wani abu a zuciyarsu na jin zafin wani. Wa hadha akmalul ahwal, wannan shine mafi cikan yanayi. Don haka Allah ta'ala ya ce wallahu yuhibbul musinin, Allah yana son masu kyautatawa. To kaji, manzon mu Annabi Muhammad ya ce thalathun aqsama alaihinna, wasu mutane guda uku Allah ya rantse a kansu.
Sallallahu
Allah ya rantse haka abin zai faru. Guda uku. Eh, sai ka saurara ko kana ciki, in baka ciki ka shigo.
Na'am.
Na farko shine ma na qasa malun min sadaqati. Dukiya ta wanda yake sadaka ba ta taɓa ƙarewa. A ce wane ya tsiya ce don sadaka, don taimako, a'a. Idan ka ga wane ya yi taimako har dukiyarsa ta ƙare ya tsiyace, to babu yaƙini tare da shi. Bai yadda da faɗin Allah ba, wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu. Allah ya ce duk abin da kuka ciyar, Allah ya yi alƙawarin zai replacing, zai mayar muku. Wa huwa khairur raziki.
Allah shine mafi alkhairin mai azurtawa. Ana ganewa? Duk abin da kai, shi yasa Allah ya ce wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifin.
وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه.
Allah ta'ala ce ku ciyar cikin abin da Allah ya sanya ku masu tsaro. A duba ka a family, ba kyau ka fi su ba, ba abin da ka fi su, sai Allah ya ɗaga ka, sai ya baka kuɗi masu yawa a hannunka don ka riƙa ba ‘'yan uwanka da ƙannanka su dame ka. Waccan ta bugo waya ta ce ta yi tuntuɓe, waccan ta ce ɗazu ma na wuntsula ina son kaza, wannan ya ce ɗazu ne kaza, kwano na ya karye ina son kaza. Ai ta damunka, ka ce an fitine ka. A in ka matsa sai Allah ya cire a hannunka ya ba wanda zai ba da, kai ya bakka nan ba mutanen ba kuɗin. Kana son haka?
Babu.
Yasa annabi ya ce yadul uliya, hannun da ke bayarwa, khairun min al yadi sufla, yafi wanda ke karɓa. Da kaga a family kai Allah ya hore mawa ana damun ka, ka daga hannu ka ce ya Allah ka sa a ci gaba da damuna, ai ta damuna ya Allah. In kaga ana damun ka, Allah ya rufa ma asiri.
Gaskiya ne.
Idan kaga an yi banza da kai, to fa haka nan kake, ba abin da yake hannunka, sai kowa ya ƙyale ka a gehe guda. Ai wata da watanni ba kira ka ba, ana iya daura aure a gidan kuma baka ji ba. A gidan ku ya daura aure baka sani ba. Amma idan kana da abin hannu fa, daura auren ma sai a kawo ma a ce kai muke so ka daura, sadakin ma a kawo ma, neman auren a zo wurinka. Duk ana so ne a ɗan samu ka tsaya, tunda kai za ka ɗaura mata aure ba gado, ka yadda aka yi ka ba gado, ka yadda aka yi ta ba katifa, dole ne a ɗan ɗora maka nauyi, ka yi kaza ka yi kaza ko. To shi yasa da haka shi talauci wani mugun bawa ne, bai da wani alheri. Kai ta roƙon Allah, ya Allah idan talauci ya fito Allah ka sa kan mu fito, idan talauci ya yamma Allah ka sa mu gabas.
Gaskiya.
Yawa abokantaka da ke tsakaninmu da talauci Allah ka raba mu.
Amin.
A'a, ko akwai mai son ta ci gaba? Yawa, ko waɗanda suka yi mana sharri ma duk mu musu raddi. Su ne wai qultu lil faqri aina anta muqim, wai an ce wa talauci ina ne gidanku, sai ce fi ama'imil fuqaha, wai gidansu na a cikin rawanin malamai. A ina ina a to ai rawanin ba sai a aji, ko ba haka ba? A ina wai talauci ina ne gidanku, yace ina nan cikin rawanin malamai, nan ne gida na tare. Ye yace ƙwarai kuwa ni da malamai inna baini wa bainahum la ikha, ai ni da malamai tsakaninmu akwai ƴan uwantaka, akwai abokantaka, malamai akwai talauci, dan haka ina nan tare da su, liƙe da su, kuma wannan abokantaka ba ni san yanke ta. Talauci Allah ya raba mu da kai.
Amin.
Ko ba haka ba? Wa kana banu ammi yaquluna marhaban falamma ra'awni musiran mata marhaban.
Gaskiya.
Da ƴaƴan bakwa na in sun ganni sanni da zuwa sanni da zuwa, amma da suka gana talauce sanni da zuwa ma ba mai ce mu. Shi talauci ba abin kwalliya ba ne, Allah ka raba mu da shi.
Amin.
Abu huɗu da annabi yake roƙon Allah cikin sallah kullum hada ne tsari tsari daga talauci.
Ƙwarai.
Tunda kaga ana kusa da talauci da kafirci suna kusa, to malam ko addinin baka iya yin shi da talauci. Eh? Yawwa. To kaji addini malam, Allah ka sa mu ne za mu taimaki wasu.
Amin.
Allah ka raba mu da talauci. Kai nesa da shi. Mutane uku ne ko abubuwa uku Allah ya rantsuwa a kai, daga ciki ma na ƙasa malumin sadakati. Dukiya ba za ta taɓa ƙarewa ban an yi sadaka. Wa ma arada Allahu abdan bi afwin illa izza. Ba a taɓa samun inda bawa yayi afuwa ba face Allah ya ƙara mai ɗaukaka. Darajar shi ta me? Ta ɗaga. Wani mutum ya sharo da ganganci ya zo ya tadda motar ka kwatsam ya fasa ma yar danjar 300,000, ya ɓata nan ya ɓata nan, ranka ya ɓaci, sai ka tuno da afuwa, ce a yi haƙuri don Allah, sai ka ce je kana yafe maka. Wannan ba abin da zai ƙara maka sai izza, sai ɗaukaka.
Gaskiya.
Ana ganewa? Sai ɗaukaka, amma ba da wuya. In ka ce a biya ka ko baka laifi ba, a baka saba wa kowa ba, yau ba laifi ba ne ka ce a biya ni, ko ka raba biyu ka ce mu raba asara, kowa ya samu lada asara rabi, lada haƙuri rabi, duka ana yi. Eh, afuwan da kai ka ce a karɓi rabi, shi ma ai kai ƙoƙari. Za a biya 300,000 ka ce a biya 150, ai kai afuwa har yanzu. A duk yadda aka biya, ai gwargwadon afuwan ka gwargwadon shi Allah ya fi kowa iya kiyasi. An lura?
Allah ya fi kowa iya awo. Gwargwadon abin da kai, gwargwadon abin da zaka samu, ya danganta da ƙarfinka. Wani bai iya gyarawa, yana buƙatar ɗan intervention, ko ba haka ba? In aka bar shi da abin zai wahala. To da haka yana buƙatar mai karambanin ya ɗan shigo. Sannan akwai wani lokaci akwai koyar da darasi. Kana so mutum ya koyi mai darasi, ya ɗan san cewa kiyaye dukiya yauwa. To amma dai duk wanda Allah ya bashi daman yin afuwa, na yi misali ne da mota kaɗai, amma ai akwai misalai wurare da yawa. Mutum ya maka laifi, kai masa afuwa ka yafe mai, ba abin da zai ƙara maka sai ɗaukaka. Ana ganewa? To sai gaba gaba ita ce gaba ta uku. Wannan guda biyun muna son Allah ya sa mu shiga. Wa man tawada'a lillahi, babu wanda zai kankan da kai ga Allah ya nuna shi ba kowa ba ne face Allah ya daga shi. A kuɗi ka nuna kai ba kowa ba ne, a mulki ka nuna kai ba kowa ba ne, a ilimi ka nuna kai ba kowa ba ne, to ko Allah zai daga. Allah zai nuna wa duniya kai kowa din ne. Amma in kai ƙoƙarin a gane kai wani ne da wani huci da kake yi, sai Allah ya mai da kai dan ƙarami a rena ka, ya zama ka koma dan mutsili ba a ganin darajarka. An lura? Sai mutum koma dan mutsili. Shi yasa ake cewa akwai babban mutum, akwai ƙaramin mutum.
Ƙwarai.
Eh, wa da babban mutum ne ba ana nufin da gingime mai ciki, a kai ba kasa ba kai. Zuciya ce babba. An lura da wannan? Shi yasa kaga iyayenmu duk wanda ka jinjina sai ga babban mutum yana iya ba da komi nashi ya zauna shi ba ya da shi don biyan buƙatar makwabcinsa ko ɗan uwansa. Amma yanzu baka ma san makwabcin ba, shedan ya raba ka da shi. Eh, ka waye ya waye, kai ilimi shi ilimi, irin da ya zama nan da ake na ilimi, wai babu disturbance, kar a disturbing din shi. Bai san makwabcinsa ba, makwabcinsa bai san shi ba. Haka dai ake zaman doya da manja. Allah ka gyara zuciyarmu. Waɗannan abubuwa guda uku mu yi ƙoƙari mu shiga jama'a. Eh, manzo sallallahu alaihi wasallama yake cewa idza kana yawmul qiyama, idan ranar tashin alƙiyama ta yi, nada munadin, za a samu ɗan shela yana yawo a filin alƙiyama. Aina al'afuna anin nas, ina masu yafe wa mutane a duniya? Halumma ilayya, halumma ila rabbikum. Ubangijinku ya aiko in zo in kira ku, yana da karamci naku na musamman. A filin alkiyama da ake shan balbalin bala'in wahala, a ce Allah ya ma aike, ai hankali ya kwanta. Kai dai ka san baka yafe wa mutane, baka da haƙuri, baka daga hannu. Ka ce ga wani, a ce a kai ka baka zauna, ba kai ake magana. Ina masu yafe wa mutane? Ya ce Allah na kiran ku, Ubangiji yana kiran ku. Wa khudhu ujurakum, ku zo ku karɓi ladarku ta musamman. Eh, idan Allah ya biya su, sai a ce wa haqqun ala kulli mri'in muslimin idza afa an yadkhul aljanna. Haƙƙi ne akan kowane musulmin da ya yafiya a duniya, ranar lahira Allah ya sa shi aljanna. Wannan haƙƙinsa ne, Allah ya ba shi wannan haƙƙi. Wai fa ana so ne mu gyaru, mu zama haka. Eh, a zo ana zagin ka, shaidan ya ce ka rama, rama, kai ma zage shi, zagi uwarsa, zagi ubansa. Shaidan, yau shaidan mugun bawa, an rena ka kamar ka, kai ma surfa mai zagi. Ko ba haka ba? Mutane biyu marasa girma, bai da girma, baka da girma, shikenan kawai. Wallazina idza fa'alu fahishatan, Allah ce su ne wanda in sun aikata alfasha, aw zalamu anfusahum, ko suka zalunci kansu, zakarullah, sai su tuno da Allah da girman Allah, fastaghfaru li dhunubihim, sai su nemi gafaran mai zunubansu. Kana watan Ramadana, kana watan Ramadana, ka kasa gina wa kanka gida a aljanna a Ramadan. Akwai wata fa'ida, ka san ba komai ake ba da haka nan ba. Da sai an ba da sadaka, yanzu ko kyauta ake ba da fa'idojin ko? Duk wanda ya daure ya karanta qul huwallahu kamar su 10, matsayinsa wanda ya gina wa kansa gida aljanna. Karanta qul huwallahu sau 10 Matsayin wanda ya wannan ya karanta ya gina wa kansa gida a aljanna. Zai gagare ka? To amma ina sai mutum ya je dandali ai ta surutu na banza da azumin ma bai bari ba. Shi bai qul huwallahu ba, ba falaki ba nasi ko ba ko kwabo. Mutum yawa kansa wannan. Ka zauna ka rinka Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahadika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Duk wani istighfari bayan wannan yake, shine sayyidul istighfari. Ana ganewa? Duk wani istighfari bayan wannan yake. Ka hau jirgi daga nan zuwa Lagos, ana lulawa a sama, kana subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik allahumma anta rabbi. Kai tai baka isa dai ka ce jirgin nan ya kai da kyaftawa ido ba ko? Dole sai ka yi awon nan guda ko minti 50, ko ba haka ba? Ka yi amfani da minti 50 ka cika shi da aikin lada. Ko kana da alkur'ani ka buɗe, in kuma kana da hadda kai tai. Ana ganewa? Daga nan zuwa Kaduna a mota kana tuƙi zaka iya karanta izu 10 in ka haddace, kawai sai kai ta yi daga hamin ka dan sauke, ka rage aiki maimakon ka tafi a haka. Kuma tafiyar ta fi daɗi. Eh? Kana tafiya kana zuba tilawa, idan baka iya baka haddace ba sa kasad kana ji. To amma wani ina, wani ma yana tafiya yana gulma. Wani zan kira ka network ya ɗauke, akwai sauran labari. Gulma fa yake yi. Allah ya taimake shi network ya ɗauke, ce wani zan kira ka akwai sauran labari. Yanzu network ya ɗauke, ba network ɗin da nake, bari je inda ke network. Allah ka gyara zuciyarmu.
Amin.
Idza sadara minhum dhanbun, su ne wanda idan suka yi zunubi atba'uhu bit-taubati wal istighfar, sai su biye da tuba da istighfari. Mai yadda aka samu hadisi na Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce inna rajulan aznaba dhanban, wani mutum ne ya aikata zunubi, faqala ya ce rabbi inni aznabtu dhanban faghfirhu li, ya Allah na yi laifi, ya Allah ka gafarta mun. Faqala Allahu azza wa jalla, sai Allah da kansa ya ce abdi amila dhanban, bawa na ne ya aikata laifi, fa'alima anna lahu rabban, ya san cewa lallai yana da Ubangiji wanda ke iya gafarta masa, ya zo ya gaya wa ubangijin nan nasa, to lai ka sani kada gafartu laka ko kada gafartu li abdi, na yafe wa bawana. Na yi me? Na yafe wa bawana. Allah ka sa mu ne za mu yi.
Amin.
Eh, a ce kai ka yafe, yafi a ce kai aka yafe mu. Duba iyayenmu, ko me aka yi wa ɗansa bai cewa a rama mai ko a biya shi, ko? Amma yanzu mutum na iya sa makwabcinsa ya mai biya, ɗan makwabcinsa ya zo fasa mai gilas ya ce a biya shi. Ba ba girma sai na jiki, ko ba gaba kuma ya ce a biya shi. Mu a da abin mamaki ne abin da muka tadda iyayenmu a ce makwabci ya kai makwabcinsa police station. Ka yana da wahala a unguwar ma gaba ɗaya mutuncin shi ya zubi, a ce wane ne ya ɗauko ma wane ɗan sanda. Kai, amma yanzu wai normal ne, ɗan sanda da ɗan sanda, kowa da ɗan sandan shi, kuma kowa da ɗan lauyan shi da ɗan babbakun kaya. Ai wane sai mun shari'a da shi. To ina mutunci? A riƙa yafiya, ana kau da kai, ana haƙuri. Zaman tare, matar ma ta ƙuntata ma, ɗanka ma ya ƙuntata ma, bare wani makwabci. Sai an yi haƙuri. Allah ka samu ne za mu yi haƙurin nan. Babu ko shakka Anas ɗan Malik Allah ya ƙara masa yadda yake cewa balagani hadisi ko labari ya zo min anna iblisa, lalle shedan lokacin da Allah ya saukar da wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakarullaha ko zuwa ƙarshe, wa'inda in suka zalunci kansu suka aikata alfasha ko suka zalunci kansu za su ambaci Allah su nemi gafarar zunubansu. Da wannan aya ta sauka baka sai shedan ya fashe da kuka. Shedan ya ta kuka ce ya shiga uku. Idan mutane suka gane ayan nan shi ai ya shiga uku.
Abokan zaman shi a wuta za su yi kaɗan. Yanzu wanda yake da wannan aya ya kamata ya je lahira da zunubi? Ai ya kamata ya goge shi, ya yi sulhu a nan, ko ba haka ba? A gama a nan. To kaji da faɗin Allah ta'ala, wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, waye yake gafarta zunubi wanda ba Allah ba? Ai la yaghfiruha ahadun siwahu, ba mai gafarta zunubin nan sai dai Allah. To kaji an kamo wani mutum, ana ganewa, hadisin Aswad ibn Sari', an zo wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da wani mutum dan bursuna, an kamo shi a daure. Faƙala ya ce, Allahumma inni atubu ilaika, ya Allah na tuba gare ka, wala atubu ila Muhammadin, ban tuban ma Muhammadu ba. Ga annabi tsaye, in yanzu ne wani sai ya kafurta shi. Kaga ya gane bambancin Allah da annabi. Ga Allah ake tuba ba ga annabi ba, ita ce aqidan manzan Allah.
Sallallahu.
Ana ganewa? Yace ya Allah na tuba gare ka, amma fa ban tuban ma Muhammadu ba, amma kai na tuba gare ka. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallama, sai annabi ya ce, Arafa alhaqqa li ahlihi, wannan mutum ya san haƙƙin masu haƙƙi, bi ma'ana ya san tuba haƙƙi ne na Allah. Ba a tuba wurin wani annabi, ba a tuba wurin wani shehi, ba a tuba wurin wani malami. Wurin wa ake tuba?
Allah.
Kuma ya je wajen Allah ya tuba. Allah ya ce walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamu, ba su kasance masu dogewa ba akan abin da suke aikatawa. Allah ya ce alhali suna sane, wato sun tuba daga sabo, sun dawo wajen hanya Allah, ba su ci gaba ba akan sabo, ba su doge akan wannan sabo, sun taiba ba sa bari, alhali suna sanin Allah ya hana. Ai anna man taba man taba Allah wa anna man taba taba Allahu alaihi, wanda ya gaggawan tuba Allah zai karɓi tubansa, kaman faɗin Allah, alam ya'lamu anna Allah huwa yaqbalu tawbata an ibadihi.
ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة عن عباده ويأخذ السيئات ويعفو عن السيئات.
Wa ya'fu an sayyi'ati. Allah ta'ala ya ce alam ya'lamu, shin bayina ba su sani ba, anna Allah, cewa lallai Allah huwa yaqbalu tawbata an ibadihi, shi ke karɓan tuban bayinsa, ba su san haka ba ne, ba za su tuba gare shi ba, wa yafu an sayyi'ati. Shi yasa kaga malami, wasu na cewa ai yanzu malamai ma suna kaza suna kaza. Ka biye wa malami in ka ga yana tsula tsiya, zai kai kai baro, ya zaga ya tuba ya baka ciki. Duk waɗannan abubuwa ai ya san su, ya san wuridi wuridi, ya san istighfari, ya san ta inda zai biyo a yi mai wanda ya san hanya ya huta. Ana ganewa? Kar ka kuskura ka kafa hujja da malami wurin saɓawa Allah. Yawwa, ku yi zunubi ɗari ɗari, kafin safe ya wayi gari an wanke zunubi ɗarin shi, an zuba mai lada 1000, kai kuma ya baka ciki tsamo tsamo. Jama'a muna ganewa? Shi yasa idan malami yana abin shi ka bar shi, kai dai ka ji da kanka. Yawwa, dan wasu na ga yanzu hujjar su shine wai malamai, ai malamai ma, ai malamai ma, to ka biye mai, eh, biye mashi, eh, ai bari ba ta magani ko inda rabon a sha mi a sha wuya. Allah ka sa za a gyara, da malamin da wanda ba malamin ba, kowa ya kiyaye Allah. Kuma idan mutum ya zame ya fada cikin hurumin Ubangiji da laifi, ya yi maza ya tuba. Irin wannan ayoyi suna nan da dama cikin Alkur'ani. Allah ya ce wa man ya'mal su'an aw yadhlim nafsahu
ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله توابا رحيما.
Allah ta'ala ya ce duk wanda ya aikata mummunan aiki, aw yadhlim nafsahu, ko ya zalunci kansa ta hanyar aikata wani sabo, baya kuma thumma yastaghfirullah, ya zo nemi gafara Allah, yajidillaha ghafurur rahima, zai samu Allah mai gafara ne, zai samu Allah mai tausayi ne, Allah ta'ala zai yafe masa. Muna roƙon Allah ya yafe mana, musamman cikin wannan wata mun aikata abubuwa da yawa. Wata rana annabi yana kan mimbari yana yin karantarwa, yana yin huduba, ya ce irhamu turhamu. Annabi ya ce ku tausaya wa na ƙasa, Allah ya tausaya muku, wa gafiru yughfaru lakum, Ku gafarta ma waɗanda suka saba muku, Allah zai gafarta muku. Ku zama masu gafar, wato masu gafarta wa mutane, Allah zai zama ainihin mai gafarta muku. Sannan wailul lil musirrina, annabi ya ce bani ya tabbata ga masu dogewa akan laifi, alladhina yusirruna ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, wayanda suke dogewa kan abin da suka aikata na laifi alhali suna sane. Daga ƙarshen aya Allah ya ce wa ula'ika jaza'uhum magfiratun min rabbihim, waɗannan sakamakon su gafara ne daga ubangijinsu, shine ce magfiratun min rabbihim, gafara ne daga ubangijinsu, wa jannatun tajri min tahtiha al-anhar, da aljanna wanda ƙoramu ke gudana ƙarƙashinta, khalidina fiha, a ciki za su tabbata, za su dawwama, wa ni'ima ajrul amilin, ma dalla da ainihin ladan waɗanda suke masu aiki. Yan uwa, na so mu shiga waɗannan ayoyin, amma ina da wani uzurin inda za a, kuma na lura cewa lokacin ya tafi, ga kuma tafiyan mota. So ai mana haƙuri, sai mu tashi wannan ayar idan Allah ya kai mu gobe. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu tambaya ma a ba su haƙuri, masu tambaya a haɗa gobe, eh, a yi haƙuri, gobe sai a haɗa su insha Allah.
Sallallahu alaihi karim.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala.